'Yan matan dandalin na yadda suke min yanga da waya.
Wallahi kin ga yanzu idan ni na samu Bala ya siyo min a birni, in ya so kin ga ko ke ko aro sai in dinga baki kina.
Kana ji na kai shiru. Ka san saboda ƙaunarka da nake yi, mahaifiyarka da ta tafi daga nan gidan, hana ta bana kai, na ce ba inda za ka kana nan, don ɗa sai gidan uban shi. Kuma sannan in na ce ka daina abubuwan da kake yi, ba za ka daina ba.
Wallahi tallahi ni dai da zai bar gidan nan ma. Ba na son zaman shi a gidan nan, wallahi ba na jin daɗi. Ni da zai bar gidan nan ma wallahi haka nake so.
Ke ku saboda me?
Wallahi in gaya miki wannan da kike gani, kin ga wannan Oga Sirajan kwanaki kusan kashe shi, kuma wallahi mai gidan shi ne, baki ga yadda yake koya mai akan arziki.
Lallamin ka nake saboda ka zama mutum. Allah ya ji kan mahaifinka. Wallahi biyayyar da yake mu, ni ba na zaton ƴaƴa su ne wa iyayensu ma irin wannan biyayyar da suke mu, da yake mu. Amma kai yanzu ina ta lallaɓa ka. Eh? Uba? Aba uba uba na. Eh? Ɗan kirki. Ka daina, ka ji ko?
Shikenan.
Yawwa.
Ni dama wanda ya fi damuna a rayuwa shine na yi ƙoƙari in ga cewa na samu abin yi na sana'a. Wan baban mu hana ki ƙoƙari a bani kuɗi in je in ja jari, kullum magana ake yaushe zan hankali, yaushe zan hankali. Yasa kawai ni kuma na ɗauki dosin zuciya, kawai na ɗauki wannan abu.
To yanzu abin da nake so da kai, ka aje wannan dokin zuciyar naka. Yanzu ni zan maka jagora wajen wan uban naka. Kana ji? Za a yi maka, amma ka daina abubuwan da kake, ka ji ko?
Ba matsala.
Yau, ni ba na so kana magana kana cewa ɗin nan ba matsala ɗin nan in ji ka canja muryarka, ka daina, ka ji ubana? Ba ɗan kirki, ɗan albarka, ka daina, ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa, yawwa, to Allah yi maka albarka. Haka nake so in gani da ni da kai, mun zauna muna.
Ni ko yana burge ni.
Haka?
Wallahi.
Ka ije to ai sai ki je ki taya ta burge ki ga ɗaya ni wanda in kika aure shi kin shiga uku.
A ni ma zan shirya shi. In ya faɗo hannuna zai yi hankali.
To ai sai ki. To ba sai ki aure shi ba, kin ji wai sai shi
Ni fa gwaggwa ba ruwana da kowa kawai, ba zan taɓa kowa ba, amma in dai mutum ya taɓa ni kowane ne shi, sai na taɓa shi, ni haka nake. Ni ban yarda da raini ba.
To yanzu ne na hana. Idan mutum ma ya taɓa ka, ka bar shi da Allah.
Yau mutumin yau fa in dai zaka ce zaka yi haƙuri a ganka kana da haƙuri, to kowa in ya ɗebo shararsa kai zai abuka.
To a ina kika iya group ɗin?
Ƙawaye na suna gaya min ana yi, ba sai ni ba mu ma su koya mana.
Ni fa
Ki rabu da ita, da ni za mu haɗa kai.
A'a, dukan mu ba sai mu haɗu uku ba.
Dukan mu uku za mu.
To shikenan.
Ni fa gwaggo, ni fa kawai abin da na shirya. Idan baban mu ta zo kawai zan tattara na ina kawai in bi ta. Yawwa, kuma maganar Baba Saraja, tunda na bar wajen Baba Saraja babu abin da nake. Kuma can ma gurin Baba Sarajan da naje nan ma sai da aka ɗauki karen tsana aka ɗora mu. Ba irin abubuwan da baya nuna mun, nuna mun yake ƴaƴansa sun fi ni. Kuma ɗa a yanzu ɗa na kowa ne. Baka san wanda zai more ka ba. Yanzu haka aka yi wani ciyaman ɗin local government a nan garin.
Kai, kai, kai!
Zaƙi, zaƙi mangwaro. Zaƙi, zaƙi mangwaro.
Kaga ruwa bai dake shi ba fa.
Ruwa bai da ke ba, ya aljihuna ya da ke.
Alaikum. A'a, sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Sannun ku da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yanzu kuke tafe? Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Kai, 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 wai me yasa baka da hankali? Wannan fa mahaifiyarka ce. Ba za ka yi mata gaisuwa ba?
Umma, ina wuni?
Lafiya lau.
Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Umma.
Haka yake, sai kun yi haƙuri, haka yake.
Umma. Umma, wannan wace ce?
Wai kai, wai sai yaushe za ka yi hankali?
Ran da ya zo ya same ni. Wai da ita dama wai dama can kuna tare da ita can a can.
Kai, Me yake damun ka ne? Yanzu uwar taka kake wannan tambayar haka? To ba tare suke ba, ya za a yi ta zo da ita?
To kuma kun ce kanwa kanwa, ai ni na san dai ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba.
Kai. Ai da ma ba cewa aka yi kanwar ka.
Na?
Yawa to kaji.
Akwai yadda za a gyara.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya yaya ka kama.
Kanwar ka ce fa, nono ɗaya kuka sha fa.
Eh, to sai a bantar da wannan. A gyara, a kira malamai su gyara min aure.
Kai, Allah mai iko ne. yan nan.
Haka yake, sai haƙuri.
Oh Allah buwaye.
Ka daina irin wannan, ba shi da amfani. Ya baki daga zuwansu zaka ce wani aure. Kai ka san meye aure, ka san aure kake hana zance, ka daina irin haka. Kawai daga zuwan baki sai ka dinga wani zancen aure. Me abin burgewa?
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya fuska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa na